So don haka ana maganar siyasa a ce 2020 kaza, haka yi sa ban ranka 2020, ai baka da hankali. In kana da hankali, kai ada 2020 kaza din. Eh, ka san abin da zai faru gobe?
A'a.
Har balle ka fara lissafin shekaru da za su zo na siyasa. Bari akwai ɗan siyasa da zai cewa bari na aje ka sai ka zo 2020 kaza.
Jama'a, barka da saduwa da ku a cikin shirin Dandalin Siyasa a tashar Amhar TV. Nuhu Bakar Dambuwa nake farin cikin kasancewa da ku. Biyo bayan raɗe-raɗi da kuma rahotanni na ƙarya da ke yawo a kan Sanata Ibrahim Lamidon Isa, sanata mai wakiltar yankin Sokoto ta Gabas a Majalisar Dattawan Najeriya. Sanata Ibrahim Lamidon Isa ya ƙaryata waɗannan zargi da kuma raɗe-raɗin da ke yawo, ya kuma bayyana dalilin da ya sa 'ya'yan jam'iyyar APC ba su halarci ɗaurin aurensa ba. Ga yadda tattaunawar mu da shi ta kasance.
Babu wani matsala tsakanina da 'yan jam'iyyata. Muna nan lafiya lau, kuma waɗannan maganganu ne ko suratai na mutane. Na farko dai, harka sha'anin aure harka ce ta ibada, ba siyasa ba.
Sosai.
Kaga kati na yi kati na ce gashi zan yi aure ko yaya, ka gani? Kaga wata gayyata da ni ko ta sada zumunta ko kuma ta wani rediyo ko ta wani abu ko talabijin, ban yi ba. So ni da ma harkokina ina son abun da za a sauƙaƙa ma mutane. So don haka shi yasa ban gayyaci kowa ba kuma ban yi gayyata ba. Na dai tura yan uwana, tura mahaifina wanda tashi a hannun shi da kuma sauran yan uwan mahaifina su amsu na aure. Shikenan. So ba gayyaci mutane ba, shi yasa ban gayyaci yan jam'iyyata ba. Su kuma inda za ka tuna za ka ga yarinyar da na aura, babanta ɗan jam'iyyar PDP ne. In ka ga sanarwar da suka yi, shi kakakin jam'iyyar PDP na jiha shi ya yi, shi ma ya yi yau abin kan sanarwar na magana ya harka auren.
Haka.
Wanda na farko dai ba zan hana shi ba.
Haka.
Ba zan hana su ba ta gehen matar su yi abin da duk suka ga dama. Don haka su suka yi gayyata tasu ta abokansu da 'yan uwansu da kuma 'yan jam'iyyarsu.
Na'am.
To shi yasa nasu su ta kowa ya zo, ni kuma ni ban yi gayyata ba. Don kamar da na gaya maka, harka ta aure harka ce ta ibada, ba wai ta siyasa ba. So ban ga dalilin da zai sa in haɗa aure ba da siyasa ta.
Na'am.
Shi yasa ban gayyaci kowa ba wallahi. Na dai gayyaci, na samu mahaifina da sauran ƙannan yan uwan mahaifina su ce suna so na aure, shikenan.
Sai dai wani rabin muna samun rahotanni da bayanai cewa an lura da su Sani Yakubu da kuma Ambarura a wajen kan APC ne ko a'a, kila watakila daga wani gefen suka samu gayyata.
To Allah ya sani, kaga dai na farko Sani Yakubu, shi ko babu siyasa abokina ne, aminina ne, kuma shi kan shi ya kira ni ya ce min ya ji an ce za a yi ɗaurin aure gobe, shi yana Sokoto. Shin akwai gaskiyar magana ne ko kuma idan bai ga gayyata ta ba? Na ce mishi gaskiya honorable, gaskiya ne za a ɗaura min aure gobe. Ya ce a to me yasa abun ya zama? Na ce to saboda ina son in sauƙaƙa ma mutane. Ni ce yanzu kamar misali kai ga ka a ce kila kana Abuja ne, sai in ce maka za a yi kaso, ai kaga na wahal da kai bisa ga abin da ko kana nan ko ba kana za a yi.
Na'am.
Ya ce to yana nan zai shi. Ni ce to Allah ya tsare shi. Kuma an barura shi ma ka san wadda na aura yar garin su ce, dole zai samu labari.
Na'am.
Yar jaga yar abin nan ne ce Gwadabawa.
Allah sarki.
Kuma shi yana wakiltar Gwadabawa, shi dan Illela ne, ya kamar wuri guda ne.
Sosai. Na'am.
Ya kira ni ya ce min distinguish, na ji an ce za a yi ɗaurin aure. Na ce mai gaskiya ne. Ya ce to ai yana gari. Na ce to shi ne, shi ma gobe za a yi aure, duk yamman magana.
Na'am.
So don haka waɗanda sun kira ni sun tambaye ni, kuma ka san ba zan yi musu ƙarya ba, dole in gaya musu gaskiya saboda babu wanda zan wa ƙarya. Na ce musu gaskiya ne.
Na'am.
Suka je, shi yasa suka samu halarta. Don akwai mutane ƙwarara na jam'iyyar ma waɗanda suka kira ni su ma kansu suka ce min sun jiya in ce musu gaskiya ne, sai su ce su za su ci. Amma dai ni Rubuta ma wani takarda ko kati ko in ba shi goro ko in wallahi ba kowa ba.
Honorable, dangane da raɗe-raɗi da ake yi kenan, ma iya cewa tsakaninka da 'yan uwa na jam'iyyar APC lafiya launi, ba wata damuwa?
Babu wata damuwa, babu. Sannan ita siyasa, kasan ku 'yan jarida kuna ta da abu za ku turura wata na kaza, in kun ka ji magana ga wani wanda bai san ma abin da ke faruwa ba, za ku je ku ɗauke ta ku mai da ita da ƙarfi ko da gaske.
Honorable, kamar wataƙila saboda ana samun rahotanni na cikin jama'a, kaga kuma ana ta rubuce-rubuce saman shafukan intanet, har ma cewa ake yi ai akwai tsamin dangantaka, ai kaga akwai buƙatar a samu ƙarin haske irin waɗannan.
To ni dai ta gehe na ban san wani abu ba.
Na'am.
Ni dai kam gefe na ban sani ba wani gefe, don ban taɓa faɗa da wani ba ko zagi ko kuma cin mutunci.
To anan honorable, wani irin jan hankali kake da shi ga kamar yaran 'yan siyasa da ke faɗar abubuwa haka nan babu tabbaci, ana ta wato ana ta ba su wasu ma'anoni daban, alhali kuma watakila babu mayaƙi ne akai?
To ban sani ba, ban sani da suke jin maganar su ba. Ka san kowa da nashi tsarin fahimta. Ni dai ni gaya maka, ni dai gefe na ban da wani matsala da kowa. Ban taɓa samun damuwa da kowa ba, kuma babu wani matsala tsakanina da kowane ɗan jam'iyya. Dama yanzu ba ma siyasa ba ake yi, ai an riga an gama siyasa. Ana son mutane su amfana da siyasar da aka yi, shikenan. Don yanzu ana da shekara 3 ko 3 saura a sake rantsar da wasu waɗanda za su ci, wasu waɗanda za su maye gurbunan da ko mu ne ko wasu. Don ita al'amura na rayuwa in ka shige shi ba ka iya gane abin da zai faru gobe, ko a yi da kai kana da rai, ko a yi kuma a yi ba ka nan ka mutu. So don haka ya ana maganar siyasa a ce 2020 kaza, haka yi sa ban ranka 2020, ai baka da hankali. In kana da hankali kai ada 2020 kaza din, eh, ka san abin da zai faru gobe?
A'a.
Har balle ka fara lissafin shekaru da za su zo na siyasa. Bari akwai ɗan siyasa da zai cewa bari na aje ka sai ka zo 2020 kaza. Shi yana da labarin, yana da yaƙini, yana da takardar cewa wannan 2020 kaza da shi za a yi zaɓen?
A'a.
Eh.
Na'am, a'a.
So me ya kamata shi kullum ka gyara tsakaninka da ubangijinka, shine mafita a rayuwarka.
Idan na fahimta, lokaci bai ba da ya kamata ana ta siyasantar da abubuwa kenan.
Yes, ai bai ba yanzu kawai mutane su yi ta addu'a Allah shi kawo mana zama lafiya, shi kawo mana sauƙin rayuwa. Shine babban abin da ya kamata yanzu mu da ƙoforin nema a wurin Ubangijinmu.
A bisa rubuce-rubuce da ake yi da rahotanni da ake yadawa, ana ta yaba ma bisa ga ayyuka na alheri da ake ganin kana sama wa al'ummar ka, in aka lura da shirarwa daban-daban na samar da jinƙai halin da ake ciki. Hakan na nufin ka kare da al'ummar ka ne zuwa yanzu, ko akwai wani shiri da kake da shi gaba?
Farko ne za su ta ganin ci gaba ya Allah ya so yadda. Ban tsaya ba, ban tsaya ba.
Na'am.
Kuma ina tabbatar maka da al'umma ta bisa ga alƙawali, har abubuwan da bai masu alƙawali ba sai suna nan suna gani. Don duk wasu shirarruwan da ni wallahi babu alƙawari tsakana da su da yau waɗannan shirarruwan. Kuma abubuwan da zan yi musu nan gaba insha Allah, in dai Allah ya samu muna da rai da lafiya, to kuma abubuwa ne wanda za su amfanar da su. Dama ita siyasa mutane suka ɗauki son zuciya ne. Siyasa abin da ake yin da siyasa shine ka amfanar da al'umma, ka taimaki al'umma, ka taimaki jama'a. Ta ɗauko ta yaya, ba wai ita siyasa ta don hana da cewa ba a'a ai yau bari in je in ga wani ko in gaida wani ko wani abu, ba shi bane siyasa. Domin wannan waɗannan da kake faɗi ɗaya biyu ne. A'a, ka yi abin da zai amfani da al'umma da yawa, saboda haƙƙi ne gare ka. Wani zaɓe ko wani abu, wannan abu ne na daga Ubangiji. Domin Ubangiji subhanahu wata'ala ya gaya mana cikin Alkur'ani, kuma shi muke bi, mun yi imani da haka, na cewa shi ke ba da mulki ga wanda ya so kuma a lokacin da ya so. To idan har akwai wannan, to kai miya aikin ka kawai ka kyautata ma mutane. In Allah ya ga dama baka gaba kuma ya baka, in kuma ya ga dama ya jarabce mutanen ko ya jarabce ka kuma shikenan.
Sarki, na'am.
So mu ba mu da abubuwa, duk abin da kaga ina yi wallahi ni ina yi ne.
Inda don kujera sanata ne, abubuwa da yawa ba zan wahala kaina ba. Ko wata kujera. A'a, ina son ni in gyara alaƙa ta tsakanina da Ubangiji.
Na'am.
Shikenan.
Na'am. Da ƙarshe, Honorable, babban abin da al'umma suke ta muradi da shi gajiyar demokuraɗiyya a wannan mulki da muke ciki na demokuraɗiyya, kuma daga ɓangaren ka na yankin Sokoto ta Gabas a iya cewa abubuwa suna tafiya yadda ya kamata in aka kalli wasu sassa da wasu mazaɓu na sassan tarayyar Najeriya. Ban sani ba, ƙwararru suna cewa samar da jinƙai da kuma tallafin rayuwa yana taimakawa ga rage matsalar ƙalubalen tsaro. Baya ga irin wannan ƙoƙari da kake yi, kowane shiri kake da shi don ganin an sama ma al'ummar yankin ka sa'ida ɓangaren tsaro?
To, Allah subhanahu wata'ala ya sani, ga gefen tsaron ni kaina ina ba da gudunmuwar da ya dace, kuma Allah ya sani, kuma ban son kowa ya sani, ba don kowa na kai ba. Ka gane? Na yi ne don Allah, kuma lada da nake nema ga Allah nika neman ta. So don haka ni a gehe na ɓarayi na bakin abin da nake iya yi ta gehe na a matsayina na ɗan adam, wanda ba wai na ce wani ba ko gwamnati ta kawo kaza, a'a, ni ta ɓarayi na gefe na gwargwado ina nan ina iyaka abin da nake iya yi. Kuma ba wai tun da nake ban taɓa fitowa ba na ce ni ka kaza, ni ka kaza, ni ka kaza, a wanda ne su jama'a da suke cikin wannan kunci, dama Allah ya ce mana duk wanda a cikin wani kunci ka fice da shi cikin kunci, shi kuma zai fice da kuncin duniya da na lahira. To ni ina nan ina buƙata Allah ya hishe ni daga kunci na duniya da na lahira. Don haka banda buƙatar gaya maka ga abubuwan da nake yi, kuma banda buƙatar gaya ma wani. Shi wanda ni ka yi don shi ya sani.
Na'am. Ko da yake batuna na samar da tsaro, Honorable, kuma ita demokuraɗiyyar ana cewa ne akwai buƙatar accountability ciki, sama ma jama'a bayani kan abubuwa. Ko za ka ɗan gutsara mana ne ko a
Wannan harkar tsaro ba cikin aiki na ba ne, don haka ni na ba da gudunmawa ne tsakanina da Allah, don haka ba sai na gaya ma mutane ba kamar da na faɗa maka. Banda buƙatar gaya ma wani, don banda buƙatar wani ya yi min godiya.
Na'am. Ta ƙarshe.
Domin ban son in ɓata aiki na in sa riya a ciki.
Na'am.
Wannan dai na harkar nan da kake gani.
Haka. Na'am.
Amma akwai ayyukan da aka yi na siyasa wanda ni ka yi ne ƙanƙareshin kaina, amma zan yi mu gwada, zan yi duniya ta gani, saboda kila akwai waɗanda za su iya ganin haka su ma su ƙara hoɓɓasa su yi, da mutane sai su amfana da yawa.
Na'am, to a ƙarshe, Honorable, menene saƙonka ga al'ummar da kake wakilta?
To, na farko dai ina ba su haƙuri, ni ban ma nan dai na je yanzu haka ban dawo ba.
Allah sarki.
Sannan kuma ina yi musu barka da sallah, kuma ina roƙon Allah subhanahu wata'ala da ya ƙara ba mu nasara akan harkar tsaro, kuma ina fata Allah subhanahu wata'ala, ina roƙonsa da ya ba mu zama lafiya, ya ba mu zama lafiya mai ɗorewa, jama'a su samu hanyar da za su yi noma su dogara da kansu. Kuma ina ma mutanenmu alƙawari mai balle har su matasa. Wallahi akwai gagarumin shiri da na aje tsakanina da su, ina nan ina iyakai na in gaida za a yi in ba da gudunmuwa ta gefen su da kuma mata. Sannan kuma daga ƙarshe ina musu fata alkhairi. Na gode.
Sanata Ibrahim Lamidon Isa kenan, sanata mai wakiltar yankin Sokoto ta Gabas a Majalisar Dattawan Najeriya, a madadin Abdulrahman Muhammad Marna da kuma Nasir Bello Sokoto, Nuhu Abubakar Damboa daga tashar Amhar TV nake muku fatan alkhairi.